A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'an tsaron al'umma sun kama wasu mutane 13 da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga da abinci da sauran kayan buƙata. Wannan dai na zuwa ne bayan da rundunar sojan Najeriya ke ci gaba da fatattakar 'yan bindigar daga maɓoyarsu a arewa maso yammacin Najeriya. Hukumomin jihar Sokoto sun buƙaci haɗin kan al'ummar jihar don samun nasarar murƙushe 'yan bindigar.
Su wannan mutanen da aka tarwatsa su ma ai ɗabi'unsu daban yake, tunda tsakaninsu da dabba ba bambanci. To ba mutane ba ne wanda za su yi wahalan ganewa bi iznillahi ta'ala. Da zarar an gansu a sanar da jami'an tsaro.
Kanal Abdul Usman mai ritaya kenan, mai ba gwamnatin jihar Sokoto shawara akan harkokin tsaro. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Laraba shugaba Donald Trump ya bayyana sunan Brent Bozell na uku a matsayin wanda zai jagoranci yada labarai ta Agency for Global Media mai kula da Muryar Amurka da sauran kafafen labarai masu zaman kansu. Bozell dan gwagwarmayar masu ra'ayin mazan jiya ne kuma marubuci wanda ya kafa ƙungiyar da ake kira MRC a taƙaice, wato ƙungiyar bincike kan kafofin yada labarai da aka kafa domin daƙile ƙarfafa ko goyon bayan sassaucin ra'ayi a kafafen yada labarai da al'adu da aka amince da su a al'umma. Ƙungiyar MRC haka zalika ta riƙa kalubalantar kamfanonin fasaha da ta ce suna dakushe muryoyin masu ra'ayin mazan jiya. Ba a dai da ranar da Bozell din zai gana da majalisar dattijai ba domin tabbatar da shi. A halin yanzu majalisar dokoki na zaman sauraron mutanen da shugaban kasa ya zaba domin shugabantar hukumomin gwamnatin tarayya. Bozell ya faɗa ta kafar sada zumuntar X cewa ya ji daɗin karrama shi da aka yi da aka bashi ya riƙe wannan mukami. A gobe Juma'a ne idan Allah ya so ake sa ran shugaban Amurka, wato ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai ziyarci wuraren da mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama da gobara suka yi barna a Amurka. Ana sa ran shugaban ƙasar ya fara da yada zango a wuraren da mahaukaciyar guguwar mai tafe da mamakon ruwan sama da aka yi malakabi da Hurricane Helene ta afkawa a watan Satumba da birnin Los Angeles na California, inda wuta ke ci gaba da ci, inda aka ba mutane sama da 100,000 umarnin ficewa daga mahallansu a birnin na Los Angeles. Wasu mazauna birnin, Richard da Bashira Mausa, sun koma domin ganin yadda gidansu ya zama kufai da a makonni biyun da suka wuce kyakkyawan gidan nasu ke tsaye suna rayuwa cikin sama da shekaru 25 a yankin Altadena na birnin na Los Angeles da ke jihar California.
It's almost an impossible task to get in there and find anything. When you find something, it's just so melted. All the metal is melted.
Richard Mausa kenan yake cewa kusan abu ne mai kamar wuya a ce an iya shiga wurin har an tsinto wani abu. Ko da ka samu wani abu kuwa, za ka samu ya riga ya narke, duk wani abu na ƙarfe ya narke. Ina da wasu manyan kayan sauti da na yi zaton za su tsira daga cikin wutar, wanda akalla a ce ko da wani abu ya tsira, to amma da na tona sai na ga komai ya narke. An tsara sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai kai ziyara zuwa Panama da sauran ƙasashe da ke yankin tsakiyar Amurka a daidai lokacin da shugaban Amurkan Donald Trump ke kara azakaimin ƙwace mashigar ruwa ta Panama da ƙoƙarin da Washington ke yi na daƙile shigar 'yanci rani cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba. Mai magana da yawan ma'aikatar cikin gida Tammy Bruce ya tabbatar da balaguran da Rubio zai yi zuwa ƙasashen Panama, Guatemala, El Salvador, Costa Rica da ƙasar Dominican Republic da zai fara a ƙarshen mako mai zuwa. Ana sa ran tafiye-tafiyen su kasance na farko da Rubio zai yi a matsayin sakataren harkokin wajen ƙasa. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ta ce sakataren Rubio na fifita fara aiki da rukunin ƙasashen nahiyar Amurka ta Kudu. Mai magana da yawun ma'aikatar ya shaida Muryar Amurka cewa tattaunawa da ƙasashe makwabta na da matuƙar mahimmanci wajen tunkarar matsalar 'yanci rani da hanyoyin shigar da kayayyaki da ci gaban tattalin arziki, waɗanda duk mahimman lamura ne da Rubio ke son mai da hankali a kai a tsare-tsaren hulɗa da ƙasashen ƙetare domin bunƙasa Amurka zama ƙasa mai albarka da tsaro. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yayin da rundunar sojan Najeriya ke ci gaba da fatattakar 'yan bindiga da ke addabar jama'a a yankin arewa maso yammacin Najeriya a ƙarƙashin shirin Fansar Yamma, alamu na nuna ana samun galaba akan 'yan bindigar. Ko a jiya Laraba, jami'an tsaron al'umma da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa sun kama wasu mutane 13 da ake zargin su da samawa 'yan bindiga abinci da sauran kayan bukatu. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton daga Sokoto.
Rundunar sojin Najeriya kwanakin nan ta fitar da bayanai masu nuna yadda take ci gaba da matsakaimi wajen kai farmaki ga 'yan bindiga da ke haddabar yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuma tana samun galaba ta hanyar tarwatsa maɓoyarsu, har ta ce ta hallaka wasu daga cikin kwamandodin hatsabibin ɗan ta'adda Bello Turji da wasu 'yan bindiga da dama. Hakan ya sa 'yan bindigar suka tarwatse suka warwatsu zuwa wurare daban-daban suna neman mafaka domin su tsira da rayukansu. Kuma hakan ne yasa gwamnatin Sokoto ta ankarar da jama'a, musamman waɗanda ke zaune a gabashin jihar, waɗanda su ne mafi kusa da inda barayin ke gudun ceton rai, da cewa su yi taka tsantsan. Yayin da ake sanya idon galaba, sai aka samu nasarar damƙe wasu mutane kimanin 13 da suka zo sayawa 'yan bindigar abinci. Mai baiwa gwamnan Sokoto shawara akan lamuran tsaro, Kanal Abdul Usman mai ritaya, ya ce jami'an tsaron al'umma da gwamnatin ta kafa su ne suka kama mutanen bayan wasu bayanan sirri da aka samu.
Mun kama wasu a cikin Isa wanda yake a community guard namu ne suka yi wannan aiki, kuma bayanai aka samu na su mutanen cikin gari, community suka ba da wannan bayanai har aka yi tracking ɗinsu, kuma aka je aka kama su a lokacin sun riga sun yi siyayya ma, wanda ke yanzu suna hannu fiye da 13.
Haka ma an samu nasarar kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su a yankin Sabon Birni, baya ga wasu fiye da 70 da aka ceto tsakanin watan Disamba na bara da farkon wannan shekara.
Zuwa suka yi suna cikin moto, a moto suka zo, moto ce za ta wuce, wanda ke suka afka musu, amma tun da jami'an tsaron mu ba kwance suke ba, nema suke. Ana cikin wannan hali shine aka afka musu, kuma da an samu an kubuto ne ke suna cikin wannan motar. Direba ne kadai, wani wata a ciki take ba da labarin cewa ta gan shi, shi gudu yayi. To wannan ba mu same shi ba, amma insha Allah rabbi da yake sun shiga cikin daji, in Allah da muna kyautar san shi ma za mu gan shi.
Mazauna yankunan na gabacin Sokoto inda matsalar rashin tsaro ta yi kaka gida yanzu suna cikin fara'a ganin yadda mahukunta suka yunkura da gaske domin samun mafita ga matsalar ta 'yan bindiga. Farfesa Ma'azu Shamaki dan asalin yankin Isa ne kuma babban sakatare na ƙungiyar cigaban al'ummar yankin gabacin Sokoto mai fama da matsalar rashin tsaro.
Halin da ake ciki, bandit ɗin nan ba su da mazauna kuma suna ta kansu. Sannan an yi nasara, sojoji da wannan Joint Task Force din sun kashe su da yawa, sun tarwatsa, sun baro gabacin Isa wuyacin su. Kun ji labarin ai Bello Turji duk suna nan sun yi yamma a ƙauyukan Isa irin su Galadi kusa ga Shinkafi da sauransu, duk suna nan sun Katuru da sauransu, duk barayin nan suna nan ciki. To wannan shine daidai dama irin abubuwan da ya kamata cewa tuntuna ringa ma masu ruwan alburusai don a ga cewa an shawo kan lamarin.
To ko mutanen yankunan sun soma ganin sauyi a yankunan nasu bisa ga yadda ake ƙoƙarin kawar da ayyukan na 'yan bindiga?
Kwarai da gaske, wallahi mun ga canji sosai. Yanzu haka mutanen ƙasar al'ummar Isa suna nan muna jin daɗi, ana walwala, an fara sakewa. Duk inda zaka tafi gaba gada jama'a ka tafiya yanzu saboda an fara jin sauƙi bisa ga halin da an ka fito.
Da yake rundunar sojin Najeriya ta ce ko bayan kisan 'yan bindigar da ta yi, akwai wasu da ta jikata a har-haren da take kaiwa, abin da masana tsaro ke ganin dole ne su bazu zuwa wasu wurare domin neman agajin magani ko kuma abinci. Akan hakan ne gwamnatin Sokoto ke neman haɗin kan al'ummar yankin na gabacin Sokoto.
Haɗin kai kuma shine su wannan mutanen da aka tarwatsa su ma ai ɗabi'unsu daban yake, tunda tsakaninsu da dabba ba bambanci. To ba mutane ba ne wanda za su yi wahalan ganewa bi iznillahi ta'ala. Da zarar an gansu a sanar da jami'an tsaro.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana ciwa 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tuwo a ƙwarya, ta salwantar da rayuka da dukiyoyin jama'a da dama, ta tayar da garuruwa da yawa, abin da kowa ke fatar ganin an magance. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla a gaida Muhammad Nasir. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai taɓo batun tasirin janyewar Amurka daga yarjejeniyar Paris da dangantakar sauyin yanayi da harkokin noma. Sunana Aisha Mu'azu.
Batun sauyin yanayi da makamashi mai tsafta su suka fi ɗaukan hankalin masana da masu ruwa da tsaki a fannin al'amuran sauyin yanayi, la'akari da irin gudunmawar da suke takawa a fannin ɗumamar yanayi. Sai dai 'yan sa'o'i bayan rantsar da sabon shugaban Amurka Donald Trump, ya cika alkawarin da ya yi na janye Amurka, wacce take zaman jigo a tafiya na yarjejeniyar Paris mai ƙoƙarin rage ɗumamar yanayi zuwa kaso 1.5 na ma'aunin digiri. Dr. Aminu Gada, kwararre a fannin samar da makamashi a Najeriya, ya yi bayanin irin koma bayar da janyewar ƙasar za ta haifar ga yarjejeniyar ta Paris.
Maganar makamashi magana ce muhimmiya a lamuran duniya. Ba da daɗewa ba Bankin Duniya ya fitar da ƙididdiga cewa Afirka kaɗai akwai mutane miliyan 600, fiye da rabin biliyan, waɗanda ba su da wutar lantarki a halin yanzu. A bisa gaskiya ma ina gaya miki, ni nan jihar da na fito, wato jihar Sokoto, akwai local government masu yawa, haɗi da local government ɗin da na fito ta gada, cewa babu wutar lantarki shekaru da dama waɗanda suka wuce. Kuma har yanzu nan da nake magana da ke, idan kika gan wutar lantarki, ko dai janareto ne wani ya tayar ko kuma wutar sola ce. Don haka makamashi da ake amfani da shi ya karanta a ƙasashen Afirka, tun ma ba ƙasa irin Najeriya ba, wadda yanzu haka ko a birnin tarayya na Abuja da wuya a samu inda ake awa 24 da wutar lantarki. Ban sani ba kila cikin bila, don ni kaina yanzu haka mazaunin Abuja ne, amma ba a awa 20 ma na ƙwarai da wutar lantarki. To wannan shine ya zama wajibi ake ƙoƙari da samar da makamashi mai tsafta mai ɗorewa wanda ake sabuntawa, wato renewable energy. Ƙasashe da yawa yanzu sun yi nisa ta wannan fanni, musamman ƙasashen Turai irin su Germany, irin Ingila. Yanzu haka Ingila, ƙididdiga ta nuna kashi 42% na makamashin da ake amfani da shi a ƙasar Ingila yana fitowa ne daga hanyoyi waɗanda ake sabuntawa, waton renewable sources. Zancen ficewar ƙasar Amerika daga yarjejeniyar Paris, kamar yadda muka sani, wannan ba lokaci na farko ba ne. Hawan farko na shugaba Donald Trump 2016, a haka ɗin shi ma ya sake fitar da America. Shi Trump ɗan jari hujja ne, waton capitalist ne. Don haka kawai abin da ke gabansa, yaya za a haɓaka tattalin arziki ba tare da kula da illar da matakan haɓaka tattalin arzikin nan za su ja ba. Yanzu ya ce zai ci gaba da ba da dama a ci gaba da haƙo makamashi har masu datti, wato irin su coal da shi kan shi man hetur da danginsu waɗanda suke suna cutar da muhalli. Shi kawai dai a samu kuɗi ko ta yaya. Don haka fitar Amerika a wannan yarjejeniya ta Paris, wadda take ƙoƙarin maganin ɗumamar yanayi a duniya, inda ake son zafafa muhalli ya tsaya ƙasa ga ma'aunin Celsius 1.5, wato 1.5 degrees Celsius. Fitar Amerika ba ƙaramin illa zai yi ma wannan yarjejeniya ba, domin dalilai biyu. Na farko, Amerika ita ce mafi tattalin arziki a duniya, kuma ita ce mafi amfani da makamashi a duniya. Na biyunta shine China. So idan aka ce ana tafiya, shugaba ga tafiya ya zame ya dawo baya ko ya ce ya fasa tafiya, to ai tafiya ta samu matsala. Domin na farko sai an tsaya kuma neman waye zai shugabanci wannan tafiya, sannan sabon shugaban nan zai samu goyon baya irin wannan shugaba da ya zame ya jaye, sannan yaya su mabiya za su bi wannan tafiyar sabuwa. To waɗannan su ne matsaloli waɗanda yanzu za a fuskanta, duniya za ta fuskanta game da wannan yarjejeniya ta Paris.
Wannan kenan. Ɗaya daga cikin abincin da jihar Taraba da sauran jihohi da ke yankin suka shahara nomawa ita ce doya.
Sai dai rahotanni sun nuna cewa a watannin farko na shekarar 2024 matsanancin zafi ya fi haifarwa manoma doya musamman asara mai ɗimbin yawa. A hirarsa da wakilin Muryar Amurka a Adamawa, wani manomi a ƙaramar hukumar Yorro na jihar Taraba wanda ya goge a fannin noma doya, Ɗahiru Buba, ya ce yanayi da iri suna tasiri ga samun yabanya mai kyau.
Noman da na fi mai da hankali a kai da shike lokacin da na taso shine na samu ake yi a gidanmu, wato noma na doya.
Idan aka shigo yanayi na zafi da yanzu muke cikin ta ko muke ƙoƙarin shiga, yaya ake yi ne gurin gudanar da noman doya, duba da cewar alƙaluma na nuni da cewa in aka shigo yanayin zafi amfanin gona da kama su doya, rogo, gyaɗa, masara da sauransu suna fuskantar matsala?
Doya za mu iya cewa tana nan nau'i uku zuwa huɗu ne. Na farko muna da kukuru, akwai ɗan ƙasa, akwai kuma doyan da muke ce mata doyan mumuye. Doya ne wanda shi yana iya ya jure zafi. Amma ɗan ƙasa gaskiya shi baya iya jure zafi. Kamar yadda muka taso muka gani tun a gurin kakanninmu suke yi kamun a zo wannan lokaci da ake ganin akwai waɗansu abubuwa na zamani na kaza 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 dai. To yadda su suke yi, tunda sun san cewa ita 'yar ƙasa ba ta iya jure zafi. To a wannan lokaci da aka sa su a cikin ƙasa ake jiran lokacin da za su fito. Akan yi amfani ne da kaman ciyayi ko in ce harawa haka, za a ɗauko shi a zo gurin da ake tunanin cewa wannan shukan zai iya fitowa, ciyawan shi wannan doya.
Wato wannan tsiro ɗin.
Yawa, to a wannan guri akan zuwa a sa ciyawa, sai a samu laka a kwaɓa shi, a sa masa ruwa, sai a zo gurin a shafe shi a sassaka yadda duk lokacin da zafi ya zo, to wannan ciyawa da kuma laka da aka jika shi aka kwaɓa aka ɗaura, to shine zai taimaka ma wannan doya 'yar ƙasa, ba zai taɓa fuskantar ƙalubale daga gurin zafi ta yadda zai lalata shi ba.
Wannan abun da na ga ana tarawa kuke sa ɗan ƙasa ɗin.
Eh, bunga.
Eh, oh, bunga sunansa.
Eh.
To bari mu je ga ita kukuru. Kukuru kuma wace irin doya ce, kuma ita ma yaya take al'amarinta?
Eh, ita kukuru mun ɗauke ta ne tana nan kaman ta zama iri. To ita mukan shuka ta kamar yadda na gaya maka, mun ɗauke ta iri ce ita. To ita tana jure yanayin zafi ko yanayin sanyi, takan fito ita kowane lokaci. Amma wani lokaci ana iya idan an samu matsala, in zafin ya yi mata yawa sosai, abun da ake tsammanin kukurun ya fito da wato kaman ya yi dunga ɗaya, wannan biyu, uku ko fiye, amma idan aka samu matsala ba a samu abu ya yi kyau ba, sai ga ta abun da aka shuka shine kawai za a same shi ƙwaya ɗaya, sai dai kawai kaga ya girma.
Eh, shi kukuru kenan.
Eh, shi kukuru haka yake.
Wato idan na fahimce ka yanzu, misali ana iya shuka kukuru ƙwaya ɗaya, in aka zo ramin da aka yi bunga kuke kiran abun.
Bunga, eh.
Wato in ba a yanayin zafi ake ba, za a same shi kaman ya hayayyafa ya kai biyu, uku haka.
Eh. Uku, eh, sosai.
Eh.
Amma idan a yanayin zafi, in zafin ya yi masa yawa ne ma. Na kasan wani lokaci a zafin ma yana iya yiwuwa ya yi. Amma idan ya yi mishi yawa, to shine nan ake samun matsala, sai ka ga bai wuce an samu ƙwaya ɗaya ba. Amma shi ma ƙwaya ɗayan za ka samu ya girma.
Yanzu bari mu zo ga doyan da ka faɗi, doyan mummuye.
Eh.
Wadda ka ce shi doyan mummuye ba shi da wani matsala dangane da ko zafi ko sanyi haka.
Eh, ita doyan mumuye da muke cewa doyar mumiye, ita idan an yi mata bunga ko a sanyi ko a zafi, ita tana ana samun amfani. Amma idan aka ce a sanyi ne.
Wato an samu wani sauyin yanayi.
Yawwa. To a wannan lokaci tana yin wani girma ne, kaga ta yi ganye fala-fala malam. Ta yi haɗu ko ta ina. Zaka kuma ita tana fita ne babba a lokacin sanyi.
Sanyi kenan. Wato yanayin sanyi din yana bata abin da ake buƙata.
Yana bata abun da yake da buƙata. Ko da a ce an zo za a cire shi ne, to sai dai a karya kai ɗin a bar shi a cikin a sake masa wani bunga.
A lokacin sanyi kenan.
A lokacin sanyi.
To idan lokaci kuma ya canja aka shigo lokacin zafi kamar da muke tunkara yanzu.
A lokacin zafi kuma ba zai yi wannan girma sosai kamar yadda yake a lokacin sanyi ba. Amma a lokacin zafi shi tsayi ne kawai zai yi, kuma zai yi gari. Ya yi tubus tubus idan ka zo kana cin shi. Shine bambancin su lokacin sanyi da lokacin.